Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa musulmi, mazanmu da matanmu a cikin wannan ibada ta Ramadan Mubarak da muke tinkara, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Kai Muke Jira, babban bakonmu Ramadan Karim, Ramadan Mubarak, Ramadan Mutahhar. Waɗannan take guda uku da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Ramadan ya kunshe su, yana da wannan tasiri na albarka, yana da wannan tasiri na rahama, yana da wannan tasiri na tsalkake zukatanmu daga barna zuwa ga rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. ‘Ya'yan uwana musulmai, wata Ramadan wata ne mai albarka, wata ne da Allah ta'ala ke tausayin bayansa, yake so ya yanta bayi daga zunubai zuwa ga rahamarsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mumbarinsa mai matakala guda uku, inda sahabbai suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin, amin, amin har sau uku. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, kana hawa mumbarin nan mun ji ka ce amin, amin, amin har sau uku, me kake nufi da haka? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, abin da nake nufi da wannan shine mala'ika Jibril ya zo mini sai yake cewa duk wanda Allah ta'ala ya sa ya samu kansa a cikin wata Ramadan amma bai aikin da za a yanta shi daga wuta zuwa aljanna ba, Allah ka turmuza hancinsa a wuta. Ni kuma na ce amin. Ya sake ce min, ya Allah, duk mutumin da ya haɗa iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu bai aikin da ya samu aljanna dalilin wannan iyayen ba, Allah ka turmuza hancinsa a wuta. Ni kuma na ce amin. Ya sake ce min, duk wanda aka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gabansa bai mai salati ba, Allah ka turmuza hancinsa a wuta. Ni kuma na ce amin. Wannan addu'ar mala'ika ce, amin ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amsawar Ubangijinmu gabaki ɗaya. Yayin uwana musulmai, mu masu laifuka ne dumu-dumu, masu saɓon Allah ne dare da rana. Mun saba ma Allah a cikin saninmu da ma cikin rashin saninmu. Wani abu muna yin shi da ganganci, wani abu muna yin shi akan kuskure, wani abu mun san cewa ba daidai ba ne, amma saboda son kai na ɗan adam, son zuciya ta ɗan adam ta sa muna ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwarmu. Wannan baƙo da yake zuwa mana Ramadan, wallahi tallahi dama ce, dama ce da zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala da ya kai rayuwarmu zuwa ga wannan wata don mu zama masu ƙasƙantar da kai, da nuna gajiyawarmu, da nuna buƙatarmu, da nuna taimakonmu a wajen mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da zunubi da yawa. Mazanmu suna zunubi, matanmu suna zunubi, yaranmu suna zunubi, manyanmu suna zunubi, shugabanninmu suna zunubi, mu talakawansu muna zunubi, malamanmu suna zunubi, sannan almajiranmu suna zunubi. Wane ne baya zunubi a cikin ƴan uwa? Wane ne baya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala? Wane ne yake tsammanin takaddarsa fara ce fat a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Wa yake da tabbacin cewa in yi ji lahira Allah ba zai mai azaba ba? Ga dama ta samu da za mu yi kuka, mu kaskantar da kawunan mu zuwa ga Allah, mu gwada wa Allah gajiyawar mu, mu gwada wa Allah kasawar mu, mu rufe ɗaki tsakaninmu da Ubangiji a cikin watan Ramadan, mu yi kuka na hawaye, mu nuna ma Allah cewa ba za mu iya ba. Wannan dama ce da Allah ta'ala yake karɓa addu'o'in mu a cikin watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai azumi yana da damammaki guda biyu da zai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala amsa masa. Dama ta farko, yayin da yake buɗe baki, dama ce da za ka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala amsa maka. Ka gaya wa Allah damuwarka, ka gaya wa Allah gazawarka, ka gaya wa Allah matsalolinka, Ka gaya wa Allah kai bawansa ne, ba za ka iya ɗaukar wannan azabar tasa ba. Kada ɗaya daga cikinmu ya wasa da wannan dama ta ibadar Ramadan da za mu shiga, wanda ba kowa muke ma ba sai Allah. Imam Ahmad bin Hanbal na cewa babu wata ibada da bayi ke yi wadda babu riya a cikinta in banda ibadar Ramadan. Ramadan ne kadai muke yin sa, ya ku bayin Allah, ba ma yin riya a cikinsa. In na yi azumi na fito baki na a kulle, kai ma azumin kake yi, wancan ma azumi yake yi, waccan ma azumi take yi. Wa zan ma yanga? Wa zan makuri? Wa zan yi mariya cewa ni na azumi? Yayin da na gaya maka ina azumi, sai ka ce mu kai ma kana azumi. Yayin da mu 'yan Najeriya muke azumi, 'yan uwanmu a Togo, Ghana, Cote d'Ivoire, Mali, wanda suke Niger, Chadi, Kamaru da Kwatano, duk su ma suna azumi. 'Yan uwanmu a China suna azumi, 'yan uwanmu a Saudiya suna azumi. Wa za mu nuna mu cewa mu 'yan Najeriya muna azumi? Ashe wannan ibada ce da za ta nuna mana cewa duk kowa ya tashi da azumi. Tunda kowa tashi da azumi, to mu kaskantar da kawunanmu, mu nuna ma Allah ta'ala gajiyawar mu saboda wannan dama ta amsa addu'o'i da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bayinsa a cikin wannan wata na Ramadan. Ya ku bayin Allah, ku tuna cewa zunubanmu da muke ɗauke da su niki-niki, da za a mai da su kayan ɗauka waɗanda suke da nauyi, da wallahi tuni wani ya durƙushe a ƙasa, saboda yadda ba zai iya ɗaukar wannan laifin da yake da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya yi yawa, zunubin namu ya yi yawan da ba za mu iya ɗaukarsa ba. Don haka tunda Allah ta'ala a sitir ne, Allah mai suturta bayansa ne, mai rufa masa asiri ne, ya ɓoye mana laifukanmu ba mai ganin su, to mu yi ƙoƙari kar mu tona ma kanmu asiri ta hanyar ƙasƙantar da kawunanmu da gwada mu Allah mun gajiya, Allah ba za mu iya ba, Allah azabarka mai nauyi ce, Allah azabarka mai wahala ce. Ya Ubangiji, muna neman taimakonka da agajinka akan wannan laifukan namu. Ka yi amfani da ibadar da muke, ya Allah, in ka karɓe ta a cikin wannan wata na Ramadan, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka tausaya, ya Allah ka ji kanmu, ya Allah ka yi mana rahama. Allah, bayinka ne masu rauni waɗanda ka umarce su suka kasa cika umarninsu, wanda ka hane su suka ƙi hannuwa da abin da ka hane su. Ya Ubangiji, in kai mana azaba ba riba bace a wajenka ya Allah. Ya Allah, in ka sanya mu cikin rahamarka, ya Ubangiji, ba ka yi rage wani abu a cikin mulkinka ba ya Allah. Da haka ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka agaza mana, karɓa mana ibadunmu da za mu yi da waɗanda muka yi, laifukanmu da muka gabatar, ya Allah ka kau da kai a kansu. Laifukanmu na gaba, ya Ubangiji Allah ka shafe su ma ka yi rahama a kansu. Wannan shine abin da bayi ya kamata su shiga da tsaraba a cikin watan Ramadan, suna masu kaskantar da kawunansu a yayin da aka umarce su suka siffantu da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala na wannan ibada ta Ramadan. Ya ku bayin Allah, duk lokacin da Allah ta'ala ce ka yi kaza, al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala na cewa a same ka sau da kafa kana mai yarda da jin daɗi a wajen umarni da Allah ta'ala ce ka umurta da shi. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ce ka bar kaza, ko da an same ka kana cikin masu aikata laifi na sabo, to a ga zuciyarka ba ƙaunar wannan abin take ba, a ga zuciyarka tana fatar ina ma Allah ta'ala zai shirye ka, ka daina saba masa, ka daina yin abin da ba daidai ba, wanda wannan abin da zaka yi shi zai sa Allah ta'ala shi kuma ya tausaya maka, ya ƙi maka azaba ko da ka saba masa. Amma yanda kake jin cewa kai ka isa ka yi sabo kuma jin daɗin saɓon kake yi, to shi ko Ubangiji subhanahu wataala a cikin jin daɗin rai shi ma zai maka azabarsa. Amma yanda ka nuna cewa ya Allah saɓon nan nake ba jin daɗin sa nake ba, Allah neman gafarar ka ma nake yi, Allah neman rahamar ka nake yi, Allah tausayin ka nake nema akan wannan sabo da na yi, to shi kuma Allah subhanahu wataala zai tausaya maka. Mun ba da misalai da mabambanta a baya na tausayin Allah subhanahu wataala ga bayinsa wanda suka nuna gajiyawarsu da kuma neman taimakonsu a wajen Allah da agajinsa da suke nema. Mun ba da misali, masu sauraro ba su manta ba, a darussanmu na baya cewa wani bawan Allah da ya zo bai da wani aiki na alkhairi ko ɗaya da yake ganin zai tinkara Ubangiji subhanahu wata'ala da shi a gobe alkiyama. Amma duk da haka Yana da yara da suke zuwa su karɓo mai bashi da yake ba mutanen gari. Idan gari ya zafi yana ba da gudunmawa ta bashi a cikin gari. Iya abin da ya sani kenan yana da shi na alkhairi. Amma da ya zo mutuwa sai wasu ce ga 'ya'yansa cewa in na mutu ku tattara gawata ku ƙona ta, ku je ku samu teku ku sheƙe wannan a wannan tokar gawatawa. Me yasa ya ce ina tsoron haɗuwa gaban Allah da Allah subhanahu wa ta'ala, ina tsoron tsayuwa gabansa. Yana mutuwa kuma aka cika alƙawalin abin da ya ce a yi masa. Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar rayuwarsa, aka ƙona shi, aka yi mai abin da za a yi masa, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tashe shi a gabansa. Ya ce me yasa ka ce a ƙona gawarka? Ya ce ya Ubangiji tsoron tsayuwa nake gabanka. Me yasa? Ce Allah ban da wani aikin alkhairi ko ɗaya. Allah ta'ala ce kana da aikin alkhairi. Ya ce ya Ubangiji wani aikin alkhairi ne? Allah ta'ala ce aikin nan shine afuwa da ɗaya kafa da kake yi ga waɗanda kake bi bashi. In ka tura yaranka su karɓo bashi, kana gaya musu cewa duk wanda ba ya da a ɗaga mai kafa. An yi haka? Ya ce Ubangiji an yi haka. Allah ta'ala ce yanda ka tausaya masu ka ji kansu, ni ma na tausaya maka na ji kanka. Ku duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke mu'amalantar bawansa, irin mu'amalar da bawa ya yi tsammanin in ya mu'amalanci mutane su ma za su ji daɗi. Sai Allah ta'ala ya mu'amalance shi da irin wannan mu'amalar. Ya zama wannan bawan Allah ya samu rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da gafararsa da taimakonsa da agajinsa. Allah ta'ala sun ya cikin rahamarsa. To haka ya kamata bawa ya yi kuka da idanunsa, ya kulla ɗaki, ya ce ya Allah ni ne bawanka nan mai saɓo, ni ne bawanka mai zunubi, ni ne bawanka wanda baya da mai taimaka masa ya Allah sai kai, ni ne bawanka wanda ka ce ya yi Allah bai yi ba, Allah ni ne bawanka wanda in ka mai azaba ba zai iya ɗaukar ta ba, Allah ni ne bawanka mai kwaɗayin rahamarka, Allah ni ne bawanka mai neman agajinka da tausayinka. To lokacin da bawa yake wannan, yake tsoron azabar Allah, to shi ya nemi tsarin Allah ta'ala daga azabar jahannama sau uku. Duk wanda ya nemi tsarin Allah ta'ala akan azabar jahannama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa Allah ta'ala zai tsare shi daga wannan azaba ta jahannama din. Kullum ka ce a cikin Ramadan, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam sau uku. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Ki faɗi wannan, ka faɗi wannan sau uku. Da yamma marece a sake faɗin wannan shi ma sau uku. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Allah ina neman tsarin ka daga azabar jahannama. Tabbas wanda ya nemi tsarin Allah ta'ala ka azabar jahannama, Allah ta'ala zai yaye masa bala'in jahannama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu wa tubu ilayhi wa innahu huwa at-tawwabur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe dan neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafi darajar.